Ga fassarar takaitattun labaran na duniya. Rahotanni na bayyana cewa Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa (NBS) ta bayyana cewa hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya ragu a karo na biyu a jere cikin watan Fabrairun 2025, lamarin da ke nuna yiwuwar cewa matsin lambar hauhawar farashi ya kai matsayinsa na ƙololuwa kuma yana ci gaba da raguwa a watanni masu zuwa. A sabon rahoton na NBS dai, wanda ta bayyana cewa hauhawar farashin kayayyaki a ƙasa baki ɗaya ya sauka zuwa kashi 24.18 a Fabrairun 2025 ga kashi 24.48 da aka yi rajista a watan Janairu, wanda ke nuna raguwa da kashi 1.30 a cikin watan da muke ciki. Idan dai aka kwatanta a wannan shekara da ta gabata ta 2024, hauhawar farashi ya ragu da kashi 8.52, inda a wancan lokacin aka yi rajistarsa da kashi 31.70. NBS dai ta ce duk da cewa sabbin alƙaluman da aka lissafa su ne sabon mizani, hakan dai kuma ya nuna cewa hauhawar farashin ya ragu sosai idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. To idan muka leƙa jihar Rivers ma kuma, za a ji cewa rikicin siyasa a jihar Rivers ya ɗauki wani sabon salo. Rikicin na siyasar jihar Rivers ɗin ya ɗauki sabon salo bayan da 'yan majalisar dokoki 26 suka zargi gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu da aikata abubuwan da suka saɓa doka. 'Yan majalisar sun tura takardu biyu zuwa ga kakakin majalisar Martin Amaewhule tare da neman tare da aiki zuwa gwamnati da mataimakiyarsa kan su bayyana cewa an bi su bashin da ya kai aƙalla na 189 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 wanda aka yi wa garambawul, wanda ke buƙatar cewa dole ne aƙalla kashi 1 bisa 3 na 'yan majalisa su sanya hannu kafin a gabatar da irin wannan ƙorafi. Takardun dai da suka ƙunshi zarge-zargen da aka haɗar da cin hanci da rashawa ta hanyar kashewa kuɗin jama'a ba bisa ƙa'ida ba, sai kuma tsaida ayyukan majalisar dokoki a jihar ta Rivers, wanda wani reshe ne na gwamnati da kanta, na da mutane da kuma makaman gwamnati ba tare da bin ƙa'ida ba. Idan muka leƙa jihar Kano ma kuma, za ku cewa gwamnatin jihar Kano ta yi gargaɗi na ƙarshe ga ma'aikatan da ba su kammala tantancewarsu ba. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta yi gargaɗi na ƙarshe ga ma'aikatan da ba su kammala tantancewar bayanansu ba. Tana kuma mai cewa duk wanda bai bi dukkanin umarni ba, za a iya korar shi daga aiki. Wannan dai jawabi ya fito daga sakataren gwamnatin jihar, wato Umar Faruk, wanda ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai, inda ya ce gwamnati ba za ta biya albashi duk wanda bai kammala tantancewar ba. Faruk dai ya bayyana cewa gwamnati za ta fara sabon tsarin tantance albashi, inda za a buga bayanan albashi na ma'aikata tare da rabawa hukumomi har da ƙananan hukumomi domin bincike a kai. To a nan kuma idan muka leƙa jihar Nasarawa, za ku cewa a zaman kotu na ranar Litinin lauyoyi masu shigar da ƙara sun buƙaci da a gyara sunan wanda ake zargi daga Timileyin Ajayi zuwa Oluwatimileyin Daniels Ajayi. Hakan kuma an gabatar da shaidu na takardun shaidu guda biyar a matsayin hujja, wanda aka sanya su daga alamar zuwa A, wanda kuma hukumar kotun ta amince da su. Bayan jin bayanan shaidu, mai shari'a Simon Aboki ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranakun 17 zuwa 20 ga watan Maris ɗin shekarar da ake ciki. A nan kuma idan muka leƙa zuwa jihar Kogi, za ku ji cewa gwamnan jihar Kogi Usman Ododo ya jaddada goyon bayansa ga 'yancin 'yan jaridu a ƙasa. Gwamnan jihar Kogi Usman Ododo ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da ba da goyon baya ga 'yancin jarida, 'yancin kuma 'yancin kafafen yaɗa labarai. Ododo ya bayyana haka ne yayin da yake taya ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa NUJ murnar cika shekaru 70 da kafuwa, inda ya yaba da irin gagarumar gudunmawar da ƙungiyar ta bayar wajen gina dimokuraɗiyya da kyakkyawan mulki har ma da ci gaban ƙasa a tsawon shekaru 7 na mulkin sa da suka gabata. Wata sanarwa mai da mai baiwa shawara musamman ga gwamna Ododo kan harkokin watsa labarai Usman Isa ya fitar a birnin Lokoja. Gwamnan dai ya bayyana cewa 'yan jarida su ne ginshiƙin dimokuraɗiyya, domin suna taka muhimmiyar rawa wajen riƙe shugabanni da ayyukansu, kuma tabbatar da gaskiya da adalci a cikin mulki.
To idan muka leƙa zuwa labaran ƙetare kuma za ku ji cewa gwamnatin ƙasar China ta zargi cewa wasu kafafen watsa labarai na ƙasar Amurka ƙarƙashin shugaba Donald Trump ya dakatar da su da tarihi da kuma marasa kyau domin ganin cewa sun bayyana wasu rahotanni marasa inganci a ƙasar China. A makon da ya gabata dai Trump ya sanya hannu kan dokar dakatar da kuɗaɗen aiki na Voice of America da Radio Asia sai kuma Radio Air of Europe, kuma waɗansu kafafen watsa labarai a matsayin wani ɓangare na rage kashe kuɗaɗen gwamnati wanda ya haɗa da Radio Asia RFA wanda aka ƙirƙire ta domin samar da labaran ƙasar China, Koriya har ma da Koriya ta Arewa. Wasu ƙasashe da ke da tsauraran dokoki kan watsa labarai. Gwamnatin ƙasar China ta ce ba za ta yi tsokaci kan siyasar cikin gidan Amurka ba, amma mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar wato Mao Ning ya ce wannan kafafen watsa labarai sun daɗe suna ba da rahotannin da ba su dace ba dangane da ƙasar China. To idan muka leƙa ɓangaren wasanni kuma za ku ji cewa tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wato Super Eagles na shirin fuskantar ƙasar Rwanda domin cancantar gasar shiga cin kofin duniya na shekarar 2026. Tawagar ta Najeriya Super Eagles ta fara shirin fafata wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya na shekarar 2026 da ƙasar Rwanda har ma da ƙasar Zimbabwe, yayin da muhimman 'yan wasa suka isa birnin Kigali waɗanda suka haɗa da Victor Osimhen, Bruno Onyemaechi da kuma Papa Daniel Mustapha, har ma kuma da Kayode Bankole suna daga cikin 'yan wasa biyar na farko da suka isa birnin Kigali, babban birnin na ƙasar Rwanda kenan domin fara atisayen wasa da za su buga ranar Juma'a. A wani bidiyo da aka wallafa a shafin X wanda aka fi sani da Twitter, Super Eagles dai sun isa ga 'yan wasan su da suka sauka a filin jirgin sama na birnin na Kigali da suka samu tarbar sabon kocin su wato Eric Chelle. Sauran jama'ar tawagar da suka isa birnin kafin zuwansu. To fassarar takaitattun labaran kenan.